Annabi ya ce dukkan wani mutum wanda ya manta sallah, ya faru gare shi mantuwa, yana tunawa sai tashi ya sallace ta. Wannan tashin da ya da gaggawa daga ya tuna ya sallace ta shine kafaransa a wurin Allah. Bayan wannan ana fatan bai da wani zunubi. Sai Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya karanta ɓangaren aya a Ƙur'ani da Allah ya ce fa aqimis salata li dhikri, ka tsaye da sallah saboda mai ambatona. A nan li dhikri kaman idan ka tuna sallar. Wannan ƙarshen aya Suratu Taha, ƙarshen aya ta 14 zai zama kenan. So a nan sai ya zama aya ta da munasaba da cewa duk wanda ya manta sallah, a wata riwaya kuma ko yayi bacci daga gare ta, daga ya farka ya ga lokaci ya wuce ko kuma ya tuna, yana tuna sai ce inna lillahi, sai tashi kawai yayi alwala in bai da shi, yana da shi kawai sai ya sallah. Da wannan malamai suka je ko da lokutan da aka hana yin sallah ne, kamar wanda aka hana mu yin sallar nafila, ya halatta ga wanda ya tuna sallan ya sallace ta immediately. Kana tunawa sai ka yi ta. In ka yi wannan, wannan shine kafaran sallah da kai me da ka manta. Amma mu kiyaye kada mu riƙa manta sallah na gagganci, mu dage mu riƙa tuna sallah muna yin ta a lokacin da ya dace mu sallace ta. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Don haka hukuncinka shine kawai take sai ka tashi ka yi sallah.